Su in kuma babu to babu ne. Shi Nasirul Haƙƙi an yi sufa da sunansa ne kafin a ƙago abin da ake gani bayyane. Tun babu harshe bare furci bare idanu balle gani ya ga sufa, wannan ajin namu ne. Komai ya zo ya tarar da uban gidan talikai, ita kanta rayuwar barikili duga tantane. Shi ne ya zo kan zuwa kuma kan ya zo ya tafi, ya rayu ba rayuwa, mutuwar kwatashin sani. Allah ya kance da mu makalubu bawansa ne, amma yana bashi tasirin buwayarsa ne. Karɓi daidai da mu daga da'irar arufai, in kai ya kulle yana rasa gane aikinsa ne. Kuma mu hutar da kanmu mu je gurin malamai, duk dai da su ma ɗimaucewa suke kansa ne. Wani sai ya ce da kai ɗan maka ne karatu ya yi, kabarinsa na Madina a irin bayanan su ne. Kuma a ce sahabbai sun rayu da mubajjali, har ga gida da matansa na gani bayyane. Wasu masu ce sun ba annabi sun yi yaƙi da shi, kuma gaskiya suke don motsin jikin nasa ne. Wani ma ya ce an zubar da jinin jikin shugaba, amma ina taban babu abu ya ko bayyane. Wani ma ya ce ya ga annabi sun yi zance da shi, amma sannan yana sallah a ɗakinsa ne. Nan gashi can gashi nan ma gashi da jiki guda, aiki daban-daban, lallai kam abin sirri ne. Ya fito a fili ya ɓoye a ɓoyuwa, shugaba ya zamo ta jilli ya nuna ba aikinsa ne. Magana yake yi lisanin hali ya tabbaci ga dukkan halitta wurin sai na ta ji bayyane. Ya faɗa farko ta kai ƙarshe ta gamsar da su, ba wani halitta da zai ce zantukan nasa ne. A kira shi bawa a ce masa shugaban shugaba, duk wani mukami na gaske kasan kafafunsa ne. An haska haske da hasken rayuwar shugaba, haka kuma duhuntar duhu shi ma ta jallinsa ne. Kyau ta kyawu da shi, a fice ta muni da shi, a suturta aibu da shi, girman su girman sa ne. Laula ka ta zo da shi, laula ka ta kai da shi, laula ka ta hau da shi, komai dalilin sa ne. Sirrin nabuwa da ta sharafi lumanarsa ce, ita ma risala tana girma da ƙarfin sa ne. Sunansa ne kan ruwa da yake gudana da shi, iska da shi sai ta zamrama abin nasa ne. Sama ta tsaya kyau da sunan shugaban talikai, kasa ta yi tsirrai da danshin wanzuwar ɗahani. Danshin ido ke gani, kunne na ji da shi, baki ya furta da shi, tsayuwa zama na sani. Shi ne tajallin hakikar wanzuwar talikai, komai ka kalla cikin malakutu sunansa ne. A cikin mahaifa digon farko idan ya jira, kai har a haife ka duk motsin ka aikinsa ne. Shi ne alƙufa da alka har da murga muji, bayar halitta da duk wata garkuwa ga hani. Da kashi da hanta da saifa har ƙwaƙwalwa muje, tafiyar jini zuciya na harba sunansa ne. Yaro wal qadar wal haqqul haqa'iq ashi, Daidaituwar rai cikin jika na ji saitinsa ne. A faɗa ka gane ka rarraba sautukan talikai, shiru da motsi suna aiki da himmar sani. Ka mai kake so ka gane shi ka zaɓa a rai, ba a yi da manufa da buri ɗarsuwar sidini. Hasken fahimta da ma'ana mai shiga zuciya, komai ya dace da daidai dole ya ne. Ya fito halitta idan ya so ya zama ni ma a nan zan tsaya don na ji zan faɗi ne. Wallahi shi ne azal, wallahi shi ne abad, wallahi shi ne tajalli duk abuyansa ne. Shi ne a hahutu sai lahutu ta fito da shi, ya suturta nasutu har jabarutu haskensa ne. Ɗakin zaman ilahiya na cikin zuciyar baharul wara, masaukin kujera gidan namu ne. Shi ne ya riƙe duniya ya tare zuwan lahira, in ta yi daidai da ƙirji na kace na gani. Shi ya gaida Allah kuma shi ya amsa masa, baki guda da harshe ɗaya lokacin nasa ne. Mukaminsa ba a yin batun mustawa, balle magaryar tikewa duk a ƙirjin wani. Gajin kuna na jira ya ɗauki rai sun tafi, Allah ya kai mu ranar da ake faɗa namu ne.